Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, ya ce mutanen kirki za su tafi. Ma'ana daga cikin alamar tashin kiyama akwai wucewar mutanen kirki, sai a bar 'yan hayaniya. Kuma daga cikin alamar tashin alkiyama akwai ɗauke malamai. Annabi ya ce za a ɗauke ilimi. Idan an ɗauke ilimi, sai kuma a samu wasu jahilai su naɗa kansu a matsayin malamai, su yi fatawa, su ɓace, su batar. Samun irin malami irin Sheikh Malam Abubakar Giro a ƙasar nan yana da wahala. Ko a izala ba kowa ke da izala baya, ina gaya maka gaskiya, samun irin sai dai izala baya waɗanda suka gabace mu. Amma a cikin burbushin izala, to wacce take ta baya yana daga cikin burbushinsa, burbushin izala wanda suka rage. Wannan kowa zaka tambaya haka zai gaya maka, saboda ƙoƙari da suke yi wajen karantar da sunna da tauhidi, da kuma ƙoƙarin ganin kan musulmi ya haɗu, da ƙoƙarin ganin cewa addini ya ci gaba a faɗin Najeriya da Afirka baki ɗaya. Haka tun muna yara ake sauraron Sheikh Giro Argungu, sannan tun muna yara ake masa fatan mutuwa. Haka ake ta fama. Sanda suke ta wa'azin nan da shi da Kabiru Gombe, karatukan su na yaɗuwa da su da Sheikh Kabiru Gombe. Aka zo aka ce wai Malam Abubakar Giro ya mutu, cross ya fito mishi a goshi. Malam, yan bid'a sun daɗe suna cutar da mu a ƙasar nan. Haka yan bid'a suka dinga yada mugun alkaba'i. Suka ce ai malam Sheikh Abubakar Giro ya rasu. Wannan fa na ga muku tun shekarun baya fa da dama fa, shekara wajen 10 fa. Haka aka dinga faɗa. Aka je aka yi editing ɗin wani hoto aka ce cross ya fito mai a goshi. Sai gashi Malam Abubakar Giro rasu wannan nasa da kalmar shahada ya cika. Wannan ko wannan bai isa yin bid'a darasi ba. Ƙarerayin da aka ta yaɗawa a baya, wanda ya ta fitowa ya karyata ya kai sau biyu. A sake buga poster nashi a ce ya mutu. A yada a media, ya fito ya ce ƙarya ne, ban mutu ba da saura. A sake kuma yada, sai bayan kwana 2 a sake yadawa. To me mutane suke jira? Kai da kake fatan wani ya mutu, kai ba za ka mutu ba ne? Ai innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To yanzu ya bar duniya kuma tashi ta yi kyau da ikon Allah. Kuma mu mun sani da ikon Allah, muna da yaƙini insha Allah subhanahu wataala can ya fi masa nan alkhairi. Can ya fi masa nan alkhairi. To bisa ga yadda abubuwa, kuma daga cikin abubuwan da ya faɗa wanda kai ka gane cewa a daga cikin alamar kyakkyawan ƙarshe, kamar yadda malamai suke faɗa, shine mutum ya zama da cewa ya cika akan alkhairi. An fahimta? Ya rayu tun, ina jin tattaunawa da aka yi da shi, aka ce yaushe ya fara da'awa, ya ce tun yana shekara 19 ya fara da'awa, tun baƙin gemu na fuskansa yanzu har farin gemu ya fito masa. Ya ce kuma ba su da wata hujja wajen Allah illa hujjan aiki da abin da suke karantarwa. Wannan ita ce babban ƙalubalen mai da'awa. Babban abin da yake kanmu shine abin da muka karanta ya zama cewa Allah yana bin mu bashin aiki da abin da muka karanta. Amma mu mun sani ko shakka babu wa'innan malaman ba su ci amanan ba ta fuskan faɗa mana gaskiya, ba su ci amanan ba ta fuskan nuna mana hanyar da za mu tsira, kuma sun yi iya ƙoƙarinsu kuma sun sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu. Kuma wanda ya zama darasi. Dama Imam Ahmad bin Hanbal, kamar mutanen da suke zuwa suna sharri, ya ishe su darasi. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa bainana wa bainakumul janaiz, ba za ku gane su waye mu ba sai ranar jana'iza. Ku kalli yadda jana'izar Malam Abubakar Giro ta kasance yau. Duk darasi ne fa Allah yake nuna wa wa'inda ba su fahimci sunna a ƙasar nan ba su gane cewa Allah ya tara alkhairi ne wa malaman Ahlus sunna da Ahlus sunna. Mutuwarsu ya isa ka gane su waye su. Mutuwarsu ya isa ka gane su waye su. Da haka duk sharrin da ake zuwa a ji wa Ahlus sunna da sauransu, sai an zo mutuwa sai a ga irin mutuwar da suke. Su kuma wancan wace irin mutuwa suke. Yanzu wanda ya je yana ta yadawa cewa ya mutu, ya mutu, yanzu ya mutu, shi yanzu sai ya ci abin da zai ci a duniya. Ko yana tsammanin cewa mutuwar shi zai sa sunna tawa ya ja baya ne? Ba abin da zai ja baya. Ba abin da zai ja baya. Ko mu nan muna daga cikin product nasu. Domin ba mu fahimci sunna da da'awar sunna ba sai ta hanyar karantarwarsu. Ko da na ji labarin rasuwarsa jiya, Babba abin da ya faɗo mai a rai shine rasuwar mahaifinmu. Domin ko lokacin da mahaifinmu ya rasu kusan irin lokacin ɗaya da daddare sai da safe aka yi jana'izarsa. Kuma Sheikh Giro Argungu ya yi ta'aziyyarsa musamman har akan mambar ya yi addu'o'i gare su. Muna fata shi ma addu'o'i mai isa zuwa gare shi, Allah ya gafarta masa. Da haka malaman sunna, kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa, yake cewa duk wanda ya mutu akan sunna, ya ce ba batun maganan ya mutu a wani sashe ne na alkhairi ba, ya ce kai bal ya mutu akan alkhairi ne baki ɗaya. In dai ya mutu akan sunna, ya ce bai ga wani alkhairi da ya kai mutuwa akan sunna ba. Ku duba mutuwa irin ta Sheikh Ja'far, ku duba mutuwa irin tasu. Wato duk malaman mu idan ka je ka bi mutuwar su ko sai kaga darasi mai girma a kai. Amma dai ya rage gare mu mu masu tasowa mu koyi ikhlasi da kuma yi dan Allah a wajensu. Domin kaga har ya koma ga Allah, abin da yake fata shine Allah ya karɓa aikinsa. Aikin shekaru da dama da suka yi ta yi kar ya tafi a banza. Allah kadai shi ya sani. To amma bisa ga abin da ya bayyana mana, mutumin nan yana da cikakken ikhlasi da kuma kusanci ga Allah. Don kowa a izala ba kowa kaman sa ba, kowa yake kaman shi ba. Ko a izala da kake gani ba kowa yake kaman shi ba. Haka uba ne gare mu, kuma muna jimamin wannan rasuwa da ya faru. Yanzu ko Sheikh Jafar, ku duba abubuwan da ya faru na shekara wajen 10 da rasuwarsa. Ka amma har yau masharranta ba su daina binsa da sharri ba. Mutum fa ya rasu shekara 10, amma ka ga yadda ake binsa da sharri. Kuma wai ma mutuwan ma ba zai zama musu darasi ba. Ka duba mutuwar iri ta Sheikh Jafar, mutuwa a masallaci, mutuwar da take da kamanceceniya da mutuwar Sayyidina Umar. Amma da yake kwakwalen yan bid'a a toshe ki, dama Allah ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ard wa in yaraw kulla ayatin, Allah ce la yu'minu biha. Allah ce da sannan zan kawar da fuskan wa'inda in kawar da wa'inda ba sa yarda da gaskiya. Allah ce duk inda suka ga ayan ba za su karɓe ta ba. Amma a ce ana zaune lafiya, wani ya zo yana dangantawa Malam Ja'far wa Boko Haram, ai shi ya haifar da Boko Haram, shi kaza, shi kaza, ana zaune lafiya. Wanda gwamnatin ƙasar nan akwai 'yan boko, akwai masu duk wanda ka sani Malam Ja'far yana da mabiya a cikinsu. Amma duk masu analysis a ƙasar nan da bincike da SSS duk ba su gano Malam Ja'far na da hannu akan Boko Haram ba sai kai kadai. Kuma baka tashi magana ba tun rasuwansa shi sai bayan shekara 10. Ai akwai alaman hauka cikin wannan lamarin. Kuma sannan shi kadai ne ya yi magana kan Boko Haram, ko idan Ja'far da yana dan shi Muhammad Yusuf yana da alaka da Ja'far ta fuskan da alamta, shi kenan sai zama cewa Ja'far shi ya koya mishi abin da yake yi. Ɗanka a gidanka sai ya bijire maka, shi nuna cewa ɗanka kai ka koya mishi abin da yake a waje. Me yasa mutane ba su da adalci ne? Ɗanka wannan da ka haifa zai iya fita ya zama ɗan ta'adda. Shikenan sai gwamnati ta kama ka ta ce kai koya mai ta'addanci? In ban da rashin sanin ya kamata da rashin sanin inda kai ke ciwo. Shekara 10, shekara 10 baka tashi magana ba, me yasa in ban da tsoro me yasa baka yi magana tun yana raye? Me yasa ba sa taɓa rayayyin sai wanda suka rasu? Akwai rayayyun da dama wanda ya kamata ka ce kai ma kana zargin su. Da an magana ya zo ya ce wa ya janye maganarsa, kawai ka zo ka yi ƙarya ne. Ka duba mutuwa irin ta Sheikh Ja'far, wanda kowane musulmi yana fata ya yi mutuwa irin tasa. Ku duba alkhairan da yake yawo a ƙasa irin tasu. Saboda haka malamanmu na suna muna fatan alkhairi gare su. Abinda suke na karantar da sunna Allah ya gani. Kullum ƙoƙarin su shine su ga cewa an bauta wa Allah shi kadai, kar a wa Allah kishiya. Wannan yana daga cikin wa'azin da Malam Gero yayi akan mambari na ƙarshe a Kano, cewa a tsaya a bauta wa Allah shi kadai, wanda daga nan mutane ban kwanan da bai ƙara hawa mambarin ba. Banda karatun kuma da yayi wanda ya shekaran jiya kenan, wanda daga shekaran jiya nan bai ƙara yi ba tafsirin da ya na ƙarshe, kuma ya ayyana wanda zai ci gaba da tafsiri, ya ce in baya raye. Ya faɗa ya ce zai yi tafiya, ya ce amma wala Allah tafiyar da zai yi ta ewa ya dawo a ci gaba, in bai dawo ba in tafiya kenan kuma ba za a sake samu wata damar karatun ba, to wane wane ya ci gaba. Dan Allah wannan ba alkhairi ba alamar usulul khatima ba ne, alama ce ta kyakkyawan ƙarshe. Uwa uba kuma gashi ya furta kalmar shahada da muke samun labari, Allah ya karɓa Shahadarsa. Allah ya karɓi ayyukansa. Allah ya rufe sa da rahamarsa. Allah ya sa can inda suka tafi yafi nan. Allah ya kyautata namu bayan nasu. Allah ta'ala muke roƙo ya wato ainihin gafarta wa sauran malamanmu da suka rasu, da iyayenmu, da sauran kowa da kowa, da wanda mu sani da wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah ya yafe musu. Allah ya gafarta wa Sheikh Giro Argungun. Allah ya ba wa iyalansa haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya mana wato ainihin muwafaka, ya karɓi ranmu muna masu imani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.